Abin da ya kawo sai an bi shi. A duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu ma na dawo domin wannan bidiyon ba na so in haɗa shi da wancan bidiyo da na yi na ɗazu ba. Wannan bidiyo magana ta akan al'umman jihar Tillaberi ne. Kuma kira ne zuwa ga gwamnati. Ina so ku waɗanda kuke abonan mu, wanda suke sauraron mu, suke sibirkin mu, ku ɗebi wannan bidiyon ku yi partagen shi. Ina so ya tafi zuwa ga shugabanninmu masu albarka. Wannan al'amari yana da gyara. Yana da kyau a duba a gani. A sojojinmu akwai captain captain, akwai general, akwai komai, akwai masu strategy, masu ilimi wanda sun san abin da suke yi. To a gayyara mahukumomin da a jihar Tillaberi, domin al'umman Tillaberi suna kuka da wa'annan mutanen. An yi ɓannan ruwa, ba su ƙare da wahalar ɓannan ruwa ba da halin da suke ciki da ruwa cikin gidajensu, kuma ana tare musu dukiyoyi a ƙauyuka, ana gallaza mutanen ƙauyen Tillaberi. Kuma ku kun sani tun a baya, kai shugaban ƙasa da kanka kai magana, akwai 'yan Tillaberi wa'anda suka dinga kiran waya a kai hari gari kaza, kar a kai hari gari kaza, a hana ma mutanen yanki kaza noma. Amma bai kamata a dinga ƙyale hukumomin da suke a jihar ba suna gudanar da abubuwa na son zuciya. Al'umman da suke yankin Tillaberi suna kuka da hukumominmu da sojojinmu da jandarmomin da muke da su a jihar Tillaberi. Dalilanmu shine gashi nan audio yana yawo. To waɗanda suka faɗa, idan ƙarya ne suke yi, mu ji an kamo su an ce ƙarya ne, a garuruwan ba a je aka saci shanunsu ba. A kwashe shanu daga wannan gari zuwa wannan gari, a tabbatar da cewa dukiyar al'umma tana wancan garin. Amma kuma sebe da yake a yankin ba zai ba da umarni a je a yi ba. Hukumomi, kun hi mu ji abin da yake hanyar intanet, duk abin da aka yi akan waya, wallahi mun yi imani da cewa gwamnatinmu tana iya zuƙo shi ta san wane ne ya yi shi. Shin wanda ya yi odiyon nan za a iya bintuɓar shi a bincike shi, shin abin da kake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne? Idan gaskiya ne, a je a bincika a yankin mana. Wannan mutanen da aka kai waɗannan hukumomin ba wani abu ne ba, a ciro su, a kwashe su daga wannan yankuna, a ɗebi wasu bayan Allah masu imani wanda za su tausaya ma al'umma, wanda suke kishin jiha a kai. Su ba da umarni a je a yi maganin matsaloli, su hana, su ki ba da umarni, su ƙyale al'amura ana gudanar da shi. An daɗe al'umman Tillaberi suna kuka da wannan hukumomin, tun daga gwamnan Tillaberi har abin da ya zo ƙasa, har maire maire da préfet préfet na jihar Tillaberi. Ba dole bane shugaban ƙasa, ana so a tusa bakin ciki ne a cikin zuciyarka, a duna ma 'yan Nijar ko da jihar Tillaberi baka iya tsarewa ba, balle ka tsare Nijar. Shine yasa ake ta tusa wannan fitintunun a cikin jihar Tillaberi. To muna kira gare ka, mai girma shugaban ƙasa, da ku da kuke kusa ga shugaban ƙasa, ku bashi shawara domin cire waɗannan mutu miyagun ma'aikatan da suke a jihar Tillaberi, da zakulo waɗanda suke amfani da mahukumta suna lalata wannan tahiya ta jihar Tillaberi, domin ana zargin manya-manyan mutane na jihar Tillaberi waɗanda suna da hannu a cikin wannan fitintunun da suke faruwa a jihar Tillaberi. To me yasa ba za a yi garan bawul a sarkile duk inda wani ɗan iska yake, a tsamo shi, a kama shi, a hukunta shi? Domin wannan Allah ya isan da al'umma take yi musu bata ishe su ba, sai kun kamo su kun yi musu walakanci, sannan wani zai jin tsoron shiga cikin irin wannan al'amari. Al'umman jihar Tillaberi suna kuka da wannan hukumomi, kuma muna kira dan Allah 'yan uwa ku yi partager. Ina son wannan magana ta wata kai har inda nake son ta kai, ta kai ga kunnuwan waɗanda za su ɗauki mataki domin su binciki waɗannan matasan da suka yi audio daga ƙauyukansu suna turowa halin da suke ciki. A buɗe live kuna saurare, kun fi mu sanin abin da ake yi akan net. Mu namu ɗan kaɗan ne, ku kuma net cikin Nijar ga hannunku na take. Kenan ku tashi tsaye ku yi maganin wannan matsala, ku binciki waɗannan matasan da suke magana, shin me yake faruwa a ƙauyukanku, kuma ya aka yi ake yi, da gaske ne? Wa kuka kira, da wace lamba kuka kira hukumomi? Kowa ya san lambar da ake kiran hukumomi a Nijar, kowa ya san ta yau, ko a ƙauye yake, idan ya shiga wata matsala zai iya kiran hukuma ya gaya mata. Amma me yasa ake kiran su ba sa iya yin abin da ya kamata? Sai a je a yi brrr, a tura ma'aikata kawai su ta siyo kwana su dawo su ce ba su gani ba. Wannan bai cancanci a ce ma'aikatan Nijar ne ake sawa cikin irin wannan hali ba. Muna kira ga shugabannin mai albarka, shugaba General Abdulrahman Tchiani, ka binciki wannan al'amari, ka sa da kanka domin a magance matsalan jihar Tillaberi.